Ƙarshen tika tika tik. Da ƙarshe dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019. An samu yamutsi a zauren majalisar wakilai ta tarayya, inda aka samu haɗin gwiwar 'yan majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Yayin da wasu ke yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shela, waɗansu kuma ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai gabatar da kasafin kuɗin ba. Amma dai da ƙarshe abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Ta koya 'yan Najeriya ke kallon wannan dambarwa, musamman da iya cewa ƙarshen shekara lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. 'Yan siyasa tare da 'yan Najeriya na ci gaba tofa lokacin bakin su kan tsohon hafsan tsaron ƙasar nan wanda aka yi masa kisan gilla a ranar Talata nan da ta gabata. Waɗansu na danganta irin waɗannan matsalolin, musamman dai kan sha'anin tsaro da addabi waɗansu yankuna a na Najeriya. Da kuma gwamnatin tarayya ke cewa wannan ɓangare da kuma irin abubuwan da suka biyo baya, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka iya cewa batun da suka shafi harkokin siyasa, musamman dai ɓangaren manyan jam'iyyun nan PDP da kuma jam'iyyar APC, na ci gaba da ɗumama, yayin da suke faɗa wa 'yan Najeriya irin abubuwan da suke kallon cewa shine ya kamata a yi a halin yanzu, yayin da 'yan jam'iyyar APC ke kallon cewa jam'iyyar PDP ta kwashe waɗannan shekaru bata haifar da komai ba, a don haka 'yan Najeriya akwai buƙatar su rungume ta, yayin da jam'iyyar PDP ke cewa an yi shekara 3.5 kawo yanzu, amma 'yan Najeriya ba su ga sauyi ba. To kuma dai me zai faru ya rage wa 'yan Najeriya zaɓukan da ke tafi na shekara ta 2019. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 139 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin shekara ta 2019 a gaban majalisar dokoki ta tarayya. Yayin da yake jawabi akan nasarorin gwamnatinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya sha tafi daga magoya bayansa, yayin da 'yan adawa suka fara ihu suna cewa ƙarya ne. Shugaba Muhammadu Buhari da ya isa majalisar ne tare da wasu ministocinsa da wasu gwamnoni, kuma an yi ta shewa da tafi ana cewa sai baba. Wasu 'yan majalisar da sun yi masa ihun rashin amincewa da bayanan ayyukan da ya ce gwamnatin ta yi a faɗin Najeriya, yayin da wasu suka riƙe masa tafi tare da furta kalaman ƙarfafa masa gwiwa. Gwamnatin tarayya ta miƙa wa hukumar shige da fice ta ƙasa sunayen mutane 39 da take zargi da wawure dukiyar al'umma, inda ta nemi hukumar ta ɗauki matakan haramta musu ficewa daga Najeriya. Shugaban kwamitin gwamnatin da tattara sunayen mutanen da ake zargi da almundahanar kuɗaɗe, Chief Okoye Obono Obla, ya ce za a ɗauki matakan da suka dace akan mutane 37. Duk da cewa sunayen mutanen bai kammala fitowa ba, amma kwamitin ya ce ya ƙunshi waɗanda ake bincike a kansu, ciki kuwa har da ɗan takarar neman kujerar gwamnan jihar Imo na jam'iyyar APC da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da kuma tsohon shugaban majalisar wakilai Dimeji Bankole. Obono Obla ya tabbatar da umarnin gwamnatin ga hukumar shige da fice ta ƙasa akan ta haramta wa mutanen fita daga Najeriya sakamakon wawasan da suka yi wa dukiyar ƙasa. A cewar sa, kwamitin da taimakon hukumar leƙen asiri ta ƙasa na gudanar da bincike game da tarin dukiyar da ke Panama, inda ya ce nan gaba kaɗan za su fitar da cikakken bayani akan lamarin. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce kawar da yunwa da fatara da rashin aikin yi ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Obasanjo ya bayyana haka ne a garin Maiduguri yayin da ya jagoranci wani taron tattaunawa domin lalubo hanyar da za a kawo ƙarshen yunwa a yankin domin samun ci gaba mai ɗorewa. Taron ya samu halartar mai masaukin baki gwamnan jihar Borno Kashim Shettima da tawagar ma'aikatar harkokin noma ta tarayya da sauransu. Obasanjo dai ya haɗu da ministan noma Chief Audu Ogbe da sauran gwamnonin shiyar arewa maso gabashin Najeriya domin tabbatar da samun nasara a shirin. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayyana jamaminsa akan kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban tsaro na Najeriya Alex Badeh, inda ya ce mutuwar ta babban rashi ne ga Najeriya. Rahotanni sun ce an kashe Alex Badeh ne a hanyar Abuja zuwa Keffi yayin da yake kan hanyar ta komawa gida daga gona. Saraki ya ce Najeriya ta sake yin babban rashi, yana mai mika ta'aziyya ga iyalan mamacin da kuma hukumar soja da ƙasa baki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara cewa yayi kashe Alex Badeh abin baƙin ciki ne kuma abin tada hankali ga 'yan Najeriya.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Da ƙarshe dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraban nan ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019 wanda ya wuce naira tiriliyan 8, wanda ya gabatar da ita a wajen haɗin gwiwar 'yan majalisar dokoki na ƙasa, wato majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, wanda aka kaddamar a zauren majalisar wakilai ta tarayya. Idan za a iya tunawa, kafin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai rahotanni da dama da ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai je gabatar da kasafin ba, musamman da ya iya kwatanta shi da irin biyo bayan yajin aikin da waɗansu daga cikin ma'aikatan majalisar dokokin da ƙasa suka tsunduma na kwanaki 4, inda suka ce suna wannan yajin aiki ne biyo bayan albashinsu da kuma alawus alawus ɗinsu suke bi na shekaru da dama da ba a biya su ba.
Don haka akwai buƙatar su fara wannan yajin aiki na gargaɗi. To koma dai mai ya faru a ɓangarori da dama, 'yan Najeriya na ci gaba tofa albarkacin bakin su. Amma a ranar Laraban nan an ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa majalisar wakilai tarayya, inda ya gabatar da wannan kasafin a gabansu. Ya lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shigo, abubuwa dama sun faru, musamman dai ɓangaren jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. Akan haka ne muka tuntuɓi wakilin nazarin majalisar dattawa Muhammad Adamu domin labarta mana yadda abubuwan suka faru a ranar Laraban nan.
A yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iso majalisa a daidai kusan ƙarfe 1 saura na ranar nan, inda ya gabatar da ainihin wato kasafin kuɗi na 2019 a zauren majalisa, inda ya miƙa ma 'yan majalisar tarayya da kuma ainihin sanatoci. Kuma Allah hakika ya ɗauki kusan awa ɗaya ko fiye yana gabatar da wannan kuduri. Kuma shi wannan kuduri ya nuna cewar akwai yawan wato kasafin kuɗi na tiriliyan 8 da biliyan 830 wanda ake sa ran kashewa a shekarar 2019.
To shi wannan wato kasafin kuɗi a ina ne wato ya fi rinjaya?
Shi wannan kasafin kuɗi dai za a kashe wato manyan ayyuka kusan tiriliyan 2 da 31, sannan kuma akwai kuɗin yau da kullum wanda za a kashe tiriliyan 4, amma ba mu samu cikakken bayanin inda za su fi yawan samun kuɗi ba. Babban dai abin da aka lura da shi lokacin da ake gabatar da kuɗin da wato da kasafin kuɗin shugaba Buhari ya yi, a daidai lokacin da yake gabatar da kuɗin sai a samu ihu kuma a samu tafi daban-daban. Wato wannan kasafi kusan shine na huɗu wanda shugaba Buhari ya gabatar, ba a taɓa samun hayaniya da ihu da kuma tafi kamar da aka samu a wannan kasafin kuɗi da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar ba.
Lokacin da wato ya shigo wannan wuri an miƙe, menene wato musabbabin wato miƙe wannan?
To a kasan abun ne ya fito daidai lokacin da ake siyasa, kuma ba da daɗewa ba za a yi zaɓe kamar yadda ka sani. To abin ya zo a rabe, inda 'yan jam'iyyar masu rinjaye wato APC da kuma jam'iyya marasa rinjaye wato PDP. Kowa yana irin nasa nuna wato wala'ala ko ya gamsu ko kuma bai gamsu da zuwan shugaban kasan ba. Akasari dai marasa rinjaye wato yan PDP da wasu suna nuna cewa suna ta ihu ne da zuwansa, su kuma yan jam'iyyar APC a wanda su ne suka fiya kuma suna ta tafi, suna nuna kai baba da dai sauran irin wato tafi da suke masa kuma murna da zuwansa. To haka aka kai lokacin da yake gabatar da wannan kasafin kuɗi har aka gama. To da aka gama ne ma sai ihun yayi yawa, masu yabawa na yabawa, masu kuma kushewa na kushewa a cikin ihu. Sannan kuma har ma ta kai ga shugaban majalisar wakilai wato Yakubu Dogara shine ne zai yi wato bayanin rufe taro, amma ina abu ya faskara, kawai sai aka buga taken Najeriya, sai shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya fita ya koma wato ofishinsa.
Wakilinmu kenan na majalisar dattawa Muhammad Adamu a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019. A ɓangare guda kuwa, wakilinmu na zauren majalisar wakilai Mustapha Haruna Malumfashi shi ma ya ziyarci wajen, ya kuma ga irin abubuwan da suka faru, musamman da tun da sanyin safiyar ranar Laraban nan, yayin da ake tunanin cewa ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai samu kai kasafin kuɗin ba biyo bayan waɗancan rahotanni da suka riga suka gabata. Ya ce tuni dai aka riga aka gabatar da wannan kasafin, ga kuma abin da ya gane wa idansa.
Abin da yake faruwa a yau a majalisa ya ba dukkanin wani ɗan Najeriya mamaki.
Mun ga wato waɗansu a wato suna ta mimmiƙewa, wato da ƙarshe dai an tabbatar mana da cewa 'yan adawa ne, wato 'yan jam'iyyar PDP ne wato suke nuna wato rashin wato amincewansu da wannan kasafin kuɗi. Shin menene wato musabbabin ba su yaba a wato da wannan wato kasafin kuɗi ba?
Eh to, alal hakika tun ba kafin wannan rana an ta abin da Bahaushe ke cewa an so a samu satuka sakatsi, ko kuma an samu tarnaƙi, ko kuma sun nemi duk wani takunkumi su saka shi don kada wannan batun kasafin kuɗi ya tabbata. To kuma Allah bisa ikonsa da hikimarsa, lallai duk irin hanyoyi da matakai da suka ɗauka domin ganin cewa wannan kasafin kuɗi na 2019 bai yiwu ba, to Allah ya tabbatar da shi.
Ta hanyar zuwan shi shugaba Muhammadu Buhari, duk da ya yi tafiya kuma ya dawo, ya zo kai tsaye majalisa domin aiwatar da wannan kasafi. Hakika an so a samu farraka mai zafi tsakanin 'yan jam'iyyar PDP da kuma 'yan jam'iyyar APC da kuma waɗanda ake ce ma 'yan ba ruwanmu. Ma'ana waɗanda PDP ta ɓata masu rai, APC ta ɓata masu rai, sun yi ƙungiya su ma domin su ainihin kawo tarnaƙi ga wannan kasafin kuɗi da aka so a aiwatar bana. Tabbas shugaba Muhammadu Buhari kafin shigowar shi an samu zazzafan zance tsakanin 'yan majalisa, hatta su da na dattawan da kuma na wakilai.
To ya gabatar a wato ya tafi. Shin wato me suke cewa bayan wato gabatar da wato kasafin wato kuɗin?
To shi ne abin da Malam Bahaushe ke cewa kafin shugaba Muhammadu Buhari ya kammala kasafin kuɗi, akwai abin da Malam Bahaushe ke cewa reshe ya juye da mujiya. Hakika a martaba da kima da kuma girma irin na shugaba Muhammadu Buhari ya haskake majalisa, inda daga bisani ba a ƙara jin waɗancan masu irin kamar ba su amince ba ko ba su yarda ba ko ba haka ba ne, kai gaba ɗaya su ma suka dawo suka bi, har irin abin da Malam Bahaushe ke cewa da tsakanin su ba suna cewa kowa ya bi.
Ya kuka ga wato fuskan shi wato mai girma wato shugaban ƙasa wato lokacin wato da ya kammala wato kasafin wannan wato kuɗi?
A alal hakika gaskiya yana cikin annuri da annashuwa, domin ko ba ko ba shugaban Muhammadu Buhari ya yi nasara a yau, domin waɗanda suka shirya tugu domin kada ya tsallake Allah bai ba su sa'a ba, shi ya yi nasara. Kuma tabbas duk wanda ya kalli fuskar shugabancin gidan majalisa na dattawa da na wakilai ya san cewa eh lallai yanda suka so wala Allah wani abu da suka ɗora a zuciyarsu bai samu ba.
Mustapha Haruna Malumfashi kenan, wakilin Liberty Radio da TV a zauren Majalisar Wakilai Tarayya. Jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin shekara ta 2019, wanda ya biyo baya da cewa waɗansu 'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP ake kallon cewa sun tada haƙarƙarin wuya a zauren majalisar. Batun da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i ta ƙasa wanda ake kira ASUU a turance yana nan suna ci gaba da yi. An ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a farkon wannan sati ya roƙi da cewa su yi wa Allah da Annabi da su kuma bakin yajin aikin nan, tabbatar da cewa sun koma azuwansu domin yara su amfana da sauran mutanen Najeriya baki ɗaya. Akan wannan ne muka tuntuɓi ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kuma ɗan ƙungiyar, malami daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Rabi'u Nasiru, kan wannan yajin aiki, ga kuma abin da yake cewa.
Kafa pension abin nan, pension administration na abin nan na jami'o'i na ƙasa, wanda shi ma certificate din a yi mana haka minan su koma can su yi nan su hidi mana wannan abin, in mun yi sai su kawo wani sabo, in mun yi sai su kawo wani sabo da sauransu. To akwai jerin waɗannan abubuwan, amma a yanzu muna tattaunawa da su, kuma muna fatan cewa yanzu yadda muke tattaunawa, muna tattaunawa, muna ganin cewa kila za a samu matsala ba da dadewa ba, abinda muke fata ke. Amma dai har yanzu ba mu da wani abin da mu ci gashi wanda zai sa mu ɗage wannan yajin aikin da muke.
Lokacin da kuke shirya wani yaƙin, ba ku kawo tunanin cewa ɗaliban nan da kuke koyarwa, ba ku kawo tunaninsu a zuciyarsu kullum suna zaune a gida, suna zama mai al'umma, wasu su matsala, wasu kuma iyayen ma san gaji zama su, ba kawo wannan tunanin ba? Ya kai mukura ne kuka tafi wannan yajin aiki?
To ai kaga shi yajin aiki ba wai abin so ba ne, mu ma ba mu san shi, ba wanda yake so ya je yajin aiki. Muna so mu zanna da ɗalibanmu, muna tunda muna koya masu, muna interaction da su, muna zuwa mu ma muna harkokin bincike-binciken mu. Amma muna shiga yajin aiki ne saboda ba wai dan saboda wannan ɗaliban da suke nan ba, a'a, da wanda ma ba su shigo ba, dan saboda in jami'o'in nan suka kasance ba su iya tafiyar da kansu, ba kuɗaɗen da za su a tafiyar da su da sauransu, ba kayan bincike da sauransu, to in ɗaliban sun zo me za su koya?
Yanzu me fatan ku daga gwamnati tarayya?
Shi ne muna fatan cewa za su diba maganganun da muke masu da abubuwan da yarjejeniyar da muka yi da su, su yi ƙoƙari su cika alkawalin da suka yi kan wannan yarjejeniyoyi, don saboda sun yi alkawali ne su suka saba, kuma mun ba su duk abin da mun kawaicin sun kiya, shi yasa muka shiga wannan yajin aiki.
Farfesa Rabi'u Nasiru ke na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ke tufa albarkacin bakinsa akan dalilan da yasa suka tsunduma cikin wannan yajin aikin da kuma dalilan da yasa ba za su janye ba a halin yanzu har sai an biya waɗansu buƙatu nasu, musamman dai kan abin da ya shafi maganar jami'o'i da kuma ɓangaren su inganta su baki ɗaya, ba maganar alawus alawus ɗin suke ba kamar yadda waɗansu ke zargi a ɓangarori da dama. Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a cikin wannan shiri.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokradiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarar da aka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Su gaskiya
Ga waƙar Janar Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero ubangidan
Akwai wani program wadda ake kira N-Power. N-Power nan tun kamun ya zo babu wani abu kamar hakan, amma daga shigowan shi sai ya yi ƙoƙari aka kawo wannan tsari na N-Power, wadda yanzu an ɗauki matasa wadda dama sun kare karatu ba su da abun yi, suna nan dubbai, sun kai ma zan iya ce 500,000, wadda yanzu kowa ya samu abun yi, ba harkan mutum ya je ya zamanto yana sa kansa cikin irin yan gani kasheni siyasa, ko mutum ya je sa kansa cikin wani hali na daban, ko sata ko shaye-shaye da sauransu. Dama matasan mu gaskiya masu ƙoƙari ne, amma duk lokacin da ya kasance babu abun yi, to sai ka ga mutum ya dubi wani hanyar da kuma zai ga kamar zai biya ma kanshi buƙata, ko da ta hanyar da bai dace ba. To gaskiya da fitowa da wannan tsarin da Baba yi, gaskiya an samu ci gaba. So da yawa, so da dama za ka ga in ka zanna da matasa, za ka ji wani ya ce ya samu aikin yi, yanzu ana biyan shi dubu kaza salary, har ya samu ya ɗan aure, koko ya ɗan gina wani ƙaramin shago, koko ya ɗau hayan shago, yana ƙoƙarin abin da zai taimaka ma kanshi da shi.
N-Power ma mutum ya ce maka wai sai ka san wani abin da yake a yanar gizo, za ka je ka shiga ciki ka duk abin da ake buƙata ake so ka sa, ka je ka sanya a yanar gizo, shikenan. In ka samu ka inda kake za ka da ganin alert ɗinka ba tare da ka je ka, kamar ni da nake magana da kai, shi SSA social intervention ɗin ma mutumina ne, zan iya ce maka wana ne, zan iya ce maka abokiya ne, dan uwana ne, amma har yanzu ka koga idan ka san wani da zan iya sa mutane da yawa, amma har yanzu ko mutum ɗaya ni ban sanya ba. Abu ne an yi shi hanya mafi adalci. Me hanya mafi adalci? Ka je ka shiga yanar gizo, abin da ake nema ka sanya da ya shafe ka. In Allah ya sa ka samu, babu wani wanda za ka gani, babu wani wanda za ka je ka samu, za a tura maka wannan kuɗi a account ɗinka ba tare da ka je ka ga wani ba. So wani ya ce maka wai sai kana da uwa a gindin murhu, wannan ba shi. Wannan gwamnati ba sai kana da uwa a gindin murhu ba. Da abin da yake naka ne, naka ne, kuma zai same ka a lokacin da ya kamata ya same ka.
Alhamdulillah, mu godiya tabbata ga Allah wanda shi ya kawo mu a wannan lokaci, sannan kuma ya kawo muna shugaba mai adalci, shugaba Muhammadu Buhari. Yau mun waye gari muna ganin wasu abubuwa sun caccanja, ba don komai ba ne. Duk wanda yana da hankali ya zauna ya karkata ya kai hankalin shi da nisa, ya san cewa wannan mulki ya nuna adalci ga shugaba wanda yake sama. Mu a kasan Kuje Area Council, ko kuma in ce a Abuja, muna murna da zuwa wannan bawan Allah. Ganin muke Allah ne ya gan wahalan da za a sha nan gaba da wanda aka sha, ya ji tausayin mu ya turo mana wannan bawan Allah. Yau ababai da yawa, ba maganan ciyarwa ma da yara ɗalibai na makaranta ba, ga kuɗin makarantu na WAEC wanda in ake gama makaranta ake biyawa, wannan mutumin ya rage shi. Kuɗi ya ƙara na sala albashi na su police. Yanzu da idan za ka yi tafiya kana tsoron a gareji za a turo ma a wansu, ko kuma a kana masallaci ko masu zuwa coci, duka wayan abu an cire wannan tsoro. Tsakanin da Allah, duk mutumin da ya zo na ya ce bai gode ma Muhammadu Buhari bayan godiya ga Allah ba, ina ganin wannan mutumin bai zo na ya kai lissafin shi da nisa ba. Idan ka tambayi 'yan Najeriya, za a zo na ce ai babu kuɗi, ana jin yunwa. Ba yanda za a yi gyara ba a taka mutane ba. Gyara nan ba zai yiwu ba, abu ne lalace wajen shekaru wajen ɗaya ɗaya 16. Yanzu kana ganin wani maji ko kuma a menene zai yi wannan gyara a cikin wata ɗaya ko kuma a cikin shekarun da yake samu? Mun ga yanzu security station yaro ne, mun ga albashi na su ɗan security, police da sharansu an kakara. Mun gan cewa an dawo da harkan gona. Duk wanda ta yi ba in dan kiwo ya ba ne zai sa harkan gona a gaba, zai samu kuɗin shi. Duk abin da zaka nome yanzu nan zai samu kuɗin shi.
Yanzu ka duba masu biya Saudiya, masu zuwa Jerusalem ko sharansu manomi ne, saboda policy wanda ya kawo yanzu. So mu a kasan Kuje Area Council muna murna da zuwa wannan bawan Allah, kuma za mu ba shi goyon baya, za mu yi mai addu'a, mu tabbatar cewa Allah wanda ya kawo shi ina baya mai gaskiya ya maimaita wannan mulki na Muhammadu Buhari. Kasan mu masu tasowa, 'ya'ya masu tasowa su kasance suna da hope. Insha Allah wannan bawan Allah mulkin shi muna alhamdulillah.
Za ka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangaren na Sai Mai Gaskiya, wanda AA Anko suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf. Mu huta lafiya.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero ubangidan Dauro.
Kafi su gaskiya baba.
An saurara tare da kallon ɓangaren Sai Mai Gaskiya kenan, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tanau ya ce ƙarya ƙasa, boka ya gano ranar mutuwa. Yanzu dai nesa ta zo kusa, ana gab da a shiga rudu da kuma rudani. Amma ga wanda ya ce inna bata isa da te bacci ba, shine Malam Tanau ya ce mu dai mun sani tun kafin a yi ɗaran an riga an kwan. Ƙarya ne wai yaro ya ce uwar shi ba za ta yi bacci ba, kana baccin shi har da misali. Ba mu taɓa gani ba, gashi nan ana maganar wai damina ta zo, har gashi ta wuce, kuma an ce kaka kakan ma ga ta nan, har maganar sanyi ake, tunda ji ya riga ya gabato, lokaci guguwa ta kusan zuwa, don a gane na ƙwarai, a gane kuma waɗanda suke 'ya'yan karmami ne, tunda dai gaskiyar dattijo ita kwara ɗaya ne, kuma ya riga da ya riƙe, kuma ya ce shi ne da ya santa. To in mutane sun yarda, to an yarda ya santa, amma sai a yi hattara, ba girin girin ba. Kullum al'amari in ya zo sai a faɗi kalma ɗaya dai, gaskiya ƙwara ɗaya ce, gaskiya ita kaɗai ce, gaskiya me ita ma an dai san shi, shi ne dai ya san gaskiyan. To waɗanda suke kamanta gaskiya su kuma fa, yanzu al'amarin nan ana ta faɗin ba a yarda ba kuma ba za a yi ba, ana ganin daga o'o ai dai sai o'o, kuma o'o ya fi o'o, malam o'o shi ne ma dai asalin ɗan o'o. Ko gaskiya ko ƙarya, duk zance ya kusa, saboda saura jifan yara. Al'amarin nan 2019 ta riga ta gabato, wannan shekaran yanzu sai sallama, kullum kwanan naki sai kidaya ake. Mu ba za mu faɗi rana ba, tunda mun san masu shirin zuwa bayan gida domin su yi tsuguno, lokaci ya karato, wasu ma sun fara bin kuyai, suna ganin tun daga farko sai sun kai haddiri, in suka ɗiga su matsa gaba, watakil atini ya kamo su. Amma rana ba ta ɗiya, dai uwar ɗiya ita za ta ji kunya. Wannan uwar ɗiyan ta rigaya ta yi alkawali, abinda ya rage mu gade ta cika.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.